Ku yi ƙoƙari ku gyara, kuma ku yi ƙoƙari ku yaƙi da shaiɗanin da ke damunku. A cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Iblis yana da karagan mulkin shi, karagan mulkin Iblis tana ainihin kan teku. Kullum gari ya waye sai Iblis sai tattaro jama'ar shi, shaidanu, ya ce yau duk wanda ya je ya aikin bajinta zan yi mishi ƙarin mukami, wanda bai da mukami yau za a yi mai naɗin sarauta a fada, ku tafi. Wannan shaidani ya je ya haɗa wani da wance su yi zina, wannan ya je ya sa wannan ya fasa kan wannan, wannan ya je ya sa wannan ya yi ashar, wannan ya je laifuffuka iri-iri. Ƙarshe in yamma ta suka zo kawo rahotanni, ranka ya daɗe, ni da na je na sa wani da wance sun yi zina. Sai Iblis ya ce tashi ka ba mu guri. In suka je suka tuba ba Allah ya fi musu zai ba. Wannan ya ce ranka ya daɗe, ni na sa wani ya sha giya, sai ya ce tafi ka ba mu guri, da ya tuba Allah zai yafe mishi. Aka ce sai ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce ni ko da na shiga gidan wani ban gushe ba sai da na ingiza shi ya saki matar shi. Sai Iblis ya ce anta anta ni'ima anta, kai ne ka dace, kai ka cancanta a yi maka ƙarin mukami, madalla da kai. Aka ce sai miƙo kan shi kusa da shi sai ya naɗa mai sarauta. Babu abin da shaiɗan yake so ya faru in rana ta fito zuwa ta faɗi irin ya ji aure ya mutu. To ku kuma matanmu na Hausa ba abin da kuke so irin sakin aure. Duk matsalar da ta faru sai a ce to ka sake ni mana, to ka sake ni mana. Ke kina ganin ba wata mafita sai saki, kuma da an sake ki kafin yamma sai kuma ranki hankali ya tashi. Sai ta to wallahi Malam Buhari ni dai wallahi shedan ne ya ɗibe ni, ni ma ban san yadda aka yi ba wallahi, ko aljani nake da shi, ko za sa Malam Abba ya mun karatu ne. Me ya zafi? Ke ce shedaniyar kanki, ba wani aljani tare da ke, ke da kanki ce za a ainihin ki karanta Qur'ani ke aiki da shi. Inda za ku fahimci ai saki ba shine maganin matsalar gidan miji ba. Duk sanda matsala ta faru sai ki tunanin ya za a yi. Akwai sanda in mijinki ya miki laifi, ki je ki gaya wa iyayenki ko nashi iyayen ba shine mafita ba. Ki bari sai kuna nishaɗi ki gaya mai shine mafita kawai. Akwai mai gidan da in yi miki laifi in kika je kika gaya wa iyayen shi ko iyayenki shine manufa. Akwai wanda yake a abokan shi zaki gaya wa, kamata yake zauna ki nazarin me halin mijinki. Amma a'a, da an bata miki rai sai ki ce a sake ki, ai duk ga maza nan. Yadda kike cewa ga mazan nan fa haka kuma shi kuma zai ce ga mata nan a waje, kuma kun fi mu yawa. A cikin hadisin Bukhari Annabi yake cewa ƙarshen duniya mata za su fi maza yawa, har a wayi gari namiji ɗaya yana riƙe da mata 50. Haka ake fa a yanzu. Yanzu kika dubi namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka. Yana da nashi matan, yana riƙe da uwarshi, yana riƙe da gwaggwa kaza, inna kaza, kaza kaza, ko dai ba su da mazaje ko sun yi aure sun fita, sai ku ga namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka ko ƙasa da haka. To gaskiyar lamari ko da a ce haƙuri sai da shi ake a wata kasuwa, yanzu ya kai ki je ki sai haƙuri a kasuwar da ake sai da shi don ki zo ki zauna a gidan mijinki lafiya. Saki da kike cewa a sake ki, in aka sake ki kika je gidan iyayenki kika zauna, zaman takaici zaki, domin komai yana da lokacin shi. Daga sa'ad da aka haife ki zuwa sa'ad da kika girma, a lokacin kin dace ki zauna gidanku. Amma daga sanda kika je gidan miji ba inda ya kamata ki zauna sai gidan mijin nan. In kika zo gidan ba ki da ɗaki a gidan, sai dai a haɗa ki cikin wasu ɗakin ƙannan ki 'yan mata suna nan suna zuwa makaranta, ki ɗauki sabulun su ki wanka da shi su zazzage ki, su ce kina gidan mijinki nan saboda masifa kika kashe aure kika zo nan, gashi nan kin zo kin ƙarar mana da sabulu, ba ruwanmu da masifar ki. Ko kuma a rasa ɗakin da za a sa ki, sai dai a dubi wani ɗaki da ƙaninki ke kiwon tantabaru a sassaƙe a ce zuba kayanki a nan, shi kuma ya Allah ya isa ya ce saboda zuwanki gashi nan kin sa tantabarun shi sun gudu. Duk rashin haƙurin ke kawo miki haka. Shi yasa ki rinka haƙurtar da kanki. Yau mace nawa ce an ɗaura mata aure na ɗaya, aure na biyu, aure na uku, aure na huɗu, aure na biyar. Wallahi azimi ko 'yan tasha ne 'yan iska ke aurenta, ba yadda za a yi jama'a su waye gari a ce ba ita ce da laifi ba. Duk wanda aka ɗaura a aure na farko ya mutu, to za a sa mata ido. Tana yin na biyu in ta fito, wallahi duk abin da mijin ke sai a ce ƙarya take, sai a ce to me ya raba ta da wani. Sannan matsalar farko da muka fara magana akan kishi, ku yi ƙoƙari ku gyara. Mata gaskiyar lamari kuna da kishi, amma ba ku kai mu kishi ba. Maza sun fi mata kishi, amma kun san da matsalar ke faruwa?
Namiji yana da shaƙe kishin shi ne, ke ko baki iya shaƙewa. Namiji, wallahu a'lamu, saboda Allah cikin ilimin shi ya san maza biyu akan mace ɗaya ba zai yiwu ba. Don haka ba inda aka halatta namiji biyu su auri mace ɗaya sai a yaƙi. In aka ce maza biyu ke aurenki, wannan ya zo yau, wannan ya zo yau, wallahi bala'i za a yi. Amma kun ga mata da aka san kuna da sauƙin kishi, sai aka ce ya halatta a haɗa ku ko biyu ko uku ko huɗu a aure ɗaya, saboda an san za ku iya. To amma abin da yake faruwa shine kasa shaƙe kishin kuke yi. Da zarar matsala ta zo, madadin ki natsu, ki ga cewa ya za a yi a fita a zauna lafiya game da matsala na sai ki tayar da musiba. Kina tayarwa kuma shikenan, abu in ya rikice, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Zuwa gidan boka, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba, ɗan bori ko ɗan duba, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba. Ya kai mafa bokaye yanzu har wasa suke da hankalin mata. In aka zo da in mace ta je gidan boka, in ya ganta yana son ya lalata da ita, sai ya ce to wani magani ne gashi, ga irin addu'ar da za a yi, gashi ki je ki san da mijinki ke saduwa da ki. Sai ki ji ya karanto wata addu'a mai wahalar tsiya, ce ai ba za a iya ba. Sai ya ce to ba dan dai abin nan ba da sai ki daure kaza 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 kaza. Wallahi abin da ya kai yanzu suke kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, mata kuna da wata al'ada, al'adar zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. A cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman, Shehu Usman yana cewa maza ku hana matan ku zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. To abin da kuke cewa to yanzu an hana mu zumunci kenan? A ba a hana ki zumunci ba. Kanwarki ce ko yake ko mahaifiyarki ta haihu, sai ki je ki barka, ki rinka zuwa kina taya ta ayyuka da sauransu. To amma ranar 7 ɗin nan da kuke zuwa kuna taruwa gidan yinin biki ko yinin suna ko menene, a je a dafa muku shinkafa, ba a sa kifi ba, ba a sa nama ba, ku zagi uban ɗan. Eh, abin da yake faruwa kenan. A ce tsinanniyar dafa dukan ma da muka ci ko kifi ba a sa mana ba, kai abin ma ko manja ba a sa ba, fara kamar an wanke kai, kaza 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 kaza. To kusan cewa zuwa gidan suna ko gidan biki ba daidai ba ne. Abin da Malam Ubbi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Jawahirul Iklil, ya ce ƙa'ida in aka yi suna ranar 7 ɗin nan kada a taru a gidan, a dafa abinci da ragon suna ko da menene ya sauƙaƙa, a aikawa makwabta ana gaya musu sunan ɗan da aka haifa, shi kenan ya isa. Amma taron gidan sunan nan gulma na ciki, tsegumi na ciki, yi da mutane da abubuwa munana duk sun tattaru a nan. To gaskiya ku ji tsoron Allah ku bari. Sannan na biyu, gaskiyar lamari ita ce Allah ya kawo mu wani zamani wanda ci gaba ta kai ma matuƙa, an kakafa makarantu na mata wajen neman ilimi. To kar ku ɗauki makarantun nan su zama muku kamar gidan biki, tun da wancan na zuwa nima sai na je. Kamata yake ɗauki cewa makarantar nan wurin koyon addini ne, wurin koyon ibada ce. In kika zo karatun da ya kawo ki shi zaki zage. Ba wai ki zo makaranta kuna sai da irin maganin da mata ke siyarwa ba. Kun san akwai wani magani da mata ke siyarwa, wani su jiƙa su sha na saiwa, wani kuma ƙwayoyi ne su saka a farji, wai ane wa maganin kirari ko gida ko mota ko mabuɗin kasuwa ko menene kaza kaza kaza. Wallahi duk wannan ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah ku bari. Wannan maganin yana da side effect, yana da illa wadda zai iya cutar da ke da mahaifarki, ya cutar da mijinki ko kuma 'ya'yan da zaki haifa. Amma wai ke abin da kike so, wai ba za ki kyautata wa mijinki ki ladabi da biyayya yadda zai so ki ba, wai sai kin hada da magani. Wannan shine bala'in da ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.